Bismillahirrahmanirrahim. Kana naka babi na 71. Har da su Farhan ɗaya bayan ɗaya ya dinga ɗaga su yana kama kira sunayensu. Mamaki ya cika su. Musti ya ce, "Kai ya sunanka tunda mu ka san sunanmu?" Yana dariya ya ce, "Ni sunana Baba, baka ji su Amir sun kira da Baba ba?" Musti ya kalle su ya ƙara kallon su kafin ya ce, "Baba?" Cikin alamun tambaya. Ni ya kalla alamun haka ne? Ina shirin na yi magana sai kawai muka haɗa ido da ya Isha. Ya ƙure ni da ido sai na kasa magana na mai da kaina ƙasa. Ahmad ne ya yi karfe ce, "Sunanka da mamanka ta saka maka." Injiniya ya kwashe da dariya, irin dariyan da yake yi in yana jin nishaɗi. Kafin ya ja kumatun Ahmad ya ce, "Sunana da mamana ta saka min Abdulbasit ne." Zai ƙara magana Anam ta yi saurin cewa, "Ahmad shi ma babanmu ne kamar Dada." Sai ya washe baki yana faɗin, "Baba." Sai su Farhan suka ɗauka, shi kuma yana ta amsawa da fara'a. Ina ganin fara'a take fuskarsa ta ƙaunar yarana a cikin idanuwansa. Zainab ta ce mu ƙarasa ciki. Muna tsaye sanda ya miƙe ɗauke da Farhan da Fadil. Lokaci ɗaya yana riƙe da hannun Ahmad. Su Anum suka bi bayansa. Kallo na yake yi da alamun nagode Fa'iza, kin gama bani komai tunda kika saka na zama uban 'ya'yanki nima. Sai da muka ƙaraso falon na ga mama ita ta fara gaishe ni, sai na sauko daga kan kujera na duƙa ina gaishe ta. Har gaban abada mama uwa ce a gare ni, ba zan taɓa ƙin daraja ta ba. Injiniya ma yadda na yi haka yayi, sai na ga mama na kau da kai tana sharan ƙwalla. Faɗi take, "Allah ya baku zaman lafiya, Allah ya kaɗe fitina." Ba kunya injiniya ya rinƙa amsawa da amin amin. Sai a lokacin na iya ɗagowa na gaida ya Isha, ya amsa fuskarsa cikin yanayin da ban gane ba. Zainab Shema'u ta saka ta kawo mana ruwa da lemu. Yaran kuma suna tare da injiniya, duk tambayan da suka yi masa sai ya ba su amsa. Shi fa yadda yake iya zama da manya haka yake iya zama da yara. Kafin wani lokaci su Ahmad sun saki jiki da shi. Ishak na gefe kamar mutum mutumi. Sai dai murmushi kaɗai yake yi. Allah kaɗai ya san halin da zuciyarsa take ciki a lokacin. Wallahi tallahi bai taɓa sanin haka yake tsananin son Fa'iza ba sai da ta auri waninsa. A yadda ya yi fama da zuciyarsa akan soyayyar Fa'iza, ya tabbata ko Zainab da take zaɓinsa bai so ta haka ba. Ya shiga jarabawar rayuwa sosai. Ga Fa'iza da irin sauyin rayuwar da ta yi. Shaiɗan ke ƙawata masa ita. Anum ce ta dawo kusa da ni muna ta hira ƙasa-ƙasa. Zainab kuma ta shige kicin ɗin ma abinci ne cikinsu ya cika, ruwa kaɗai na sha, injiniya kaɗai ma ya sha maltinan da aka kawo mana tunda shi daman yana son maltina. Mama na gefe bata saka min baki ba. Ni ce ma na sako mata maganar Badariya, yasa ta ɗan saki jiki muna magana da ita. Har take faɗin kwanaki ta zo ma ta yi sati. A raina na san wani abu ya faru, amma tunda bata taɓa min ba, ban nemi sani ba. Muna zaune Zainab ta kawo abinci, ina ganin haka na ce, "Anya abincin nan mun ƙoshi gidan Aunty Fadila." Zainab ta ce, "Tab kun ma isa nan fa kamar dole ne." Nan da nan hira ta ɓarke tsakanina da Zainab. Bayan mun gama mun je ɗakinta, tunda yaran injiniya ya janye su ban damu sanin da ni da shi duk ɗaya ne. Sai daga baya Anum ta shigo sai Zainab ta fita ta bamu wuri. Amir ma ya biyo ta, sauran yaran ne ke falo wajen su injiniya. Na saki jiki muna hira da su, ban san lokaci ya tafi ba. Sai da Zainab ta shigo tana faɗin, "Maman Amir, dama ba nan za ku kwana ba?" Ina riƙe baki na ce, "Kwana kuma? Haba, masauki za mu koma." Zainab ta ce, "Ai yanzu yake faɗa." Na ce, "Sai dai shi ya tafi ya bar mana ke, ki kwana zuwa da safe don Allah. Kuma ya ce shi kenan in kina so sai ya bar ki ɗin." Har ga Allah ni ma zan so na kwana ɗin tare da 'ya'yana, amma ban nuna hakan ba. Muna fitowa injiniya ya miƙe yana faɗin, "Dare fa yayi Fa'iza." Kallon sa na yi kafin ma mai magana Zainab ta riga ni da cewa, "Ba nan zaka bar mana ita ba yallaɓai?" Sai injiniya ya kalle ni cikin yanayinsa kafin ya ce, "In tana so sai na bar ta." Yanayin maganarsa da kallon da ya min ya sa na san maganar ba har zuci ba ne. Duk da ina so amma ba zan yi abin da zai ɓata ma mijina rai ba. Da sauri na ce, "Zainab ki bar mana kwana, gobe fa za mu tafi Kano. Insha Allah in muka dawo zan ƙara zuwa. Yara kuma in sun samu hutu ina biko su zo min hutu don Allah." Zainab ta marairaice kafin ta ce, "Kai maman Amir, na ga dai gidan mai gidan ya bari." Sai kawai na yi mata yaƙi. Har ɗakin mama muka shiga yi mata sallama. Injiniya ya bata kuɗi, ban san ko ma nawa bane, tana ta godiya. Mun fito duka har yaran suka rako mu. Suna ɗane ni. Har.
Har mama sai da ta rako mu wajen mota, sai da na fara shiga sannan injiniya. Zainab na ɗaga min hannu ita da yaran. Kawai sai na ji kuka ya zo min, sai na kasa tsaida kuka na. Jina a cikin jikinsa, shi kuma bai gaji ba yana aikin lallashi na. Ki yi haƙuri, na roƙi Ishaq ɗin in sun samu hutu za su ke zuwan miki. Ranar mun jima ba mu samu bacci ba, muna hirar yaran. Injiniya na yaba ma Zainab da Ishaq tunda yaran mun gansu tsaf ba a cikin wahala ba. Washe gari ƙarfe 12 biyun rana jirgin mu ya tashi zuwa Kano. Da muka sauka direban gidan Hajiya Tafisu ya zo ya ɗauke mu. Can muka fara sauka, 'yar tsohuwa mai kirki da karamci. Gida cike da dangin ma da 'ya'yan 'yan uwa. Sun karɓe ni cikin karramawa da soyayya kamar su lashe ni. Nan muka kwana. A sashe na musamman ne da injiniya Hajiya Tafisu ta saka mana albarka da fatan zuriya ɗayyiba. Mun kwana muna hirar rayuwa, ashe zuwan da mama ta yi Badariya ashe zuwan da mama ta ce Badariya ta yi gajiya ta yi da wahalan uwar Yusuf da matansa har ta kai bata san har ta san har ta kai ba sa bata abinci, maman na kulle su, to shine ta yi yaji ta je Lagos, sai da Yusuf ya je ya ɗauko ta da kansa. To gwara ma Badariya, labarin halin Halisa ba daɗi. Jiya yaya Asiya ta faɗa min mijin duk ya saida kayan ɗakin Halisa tunda dila ne na 'yan ƙwaya, yana sha kuma yana saida ta. An taɓa ma kama sa, da ƙyar aka sake shi. Faɗa kuma ya kacame tsakanin Anty Binta da 'ya'yan Hajiyan Dala akan ta ce ai sun san halinsa suka yi shiru ya auri 'yarta. Faɗa har da gore-gore. A raina na ce dara ta ci gida. Kafin injiniya ya zo ya ɗauke ni sai da yaya Asiya ta raka ni gidan Halisa. Ya ma sai da wannan gidan sun koma gidan haya. Wajen su 10 a cikin ɗaki ciki ɗaya. Halisa har sai na yi mata ƙwalla, rayuwa kenan. Da za mu tafi 5,000 na bata, ta amsa tana ta min godiya. Muka fita muna tausayinta. Ranar yawo muka sha a gari, mu ne har Shoprite ba inda bai kai ni ba, sai dare muka dawo. Washe gari muka tafi Dutse gidan Nana Fatima. Mun kwa samu tarba. Nana Fatima ta yi zancen sauyawa ta har sai da na gaji, har addu'a ta riƙa yi Allah ya sa ciki ne da ni. Gidanmu muka sauka, ba mu kira kowa ba saboda muna cikin gajiya. Sai da muka yini muka kwana sannan muka je gida. Sai da su Abba suka gan mu kamar daga sama, amma sai ta rungume ni ita da su Hafsatu suna ta min ihu wai na zama kamar Black America. Na injiniya ya bani sai dare ya zo ya ɗauke ni. A rana ɗaya muka je Karofi muka dawo. Inno dama tana Karofi, sannan mun shiga Dutsen ma gidan ta Madina da ta yi aure. Injiniya ya yi musu kyauta. Washe gari muka ɗauki hanyar Abuja a mota. Daga ma'aikatansu na Kaduna aka ba mu mota da direba. Gidan su Papa muka fara sauka, sai direba muka kira sa gidan su Hafsa. Ganin su Kafaya suka ce nan za su kwana. Mama ta ce a bar su. Muka rabu suna ta godiya da tsaraba. Tafiyar injiniya Edo ta ɗauke sa kimanin sati 3 da wasu kwanaki ne sannan ya dawo. Lokacin su Hafsatu sun gama min hutu, hutunsu na sati 3 suka yi min sannan suka koma saboda an koma makaranta. Har ga Allah na ji daɗin hutunsu a wajena tun ballantana ga su Kafayatu da suka saba da su. Wata rana duk gidana muke kwana, a tare a yi ta hira. Injiniya kuɗi ya turo min masu yawa. Tun yana can muka je na yi musu shopping kamar yadda ya ce. Mama ba a bar ta a baya ba, dukkansu kowacce da akwatinta shaƙe da sabbin kaya da kayan amfani sai wanda ya gani. Sannan direba ya kai su har gida sannan ya juyo. Ana cikin haka ranar Lahadi ne kaɗai suke gida. Ana cikin haka sai ga wayar Badariya, dama na jima bana samun ta a waya. Tun sanda muka dawo, in na kira ta wayarta a kashe. Na yi ta damuwa har sai da na faɗa ma injiniya, sai ya ce mu mata mun cika ragon azanci, me yasa ban taɓa karɓar lambar mijinta ba, da sai na kira na ji ko lafiya. Sai da ya faɗa na ga gaskiyansa, kuma ban taɓa wannan tunanin ba, shi yasa aka ce mu mata karkatattu ne. Lokacin da na ga kiranta da zumuɗina na amsa kiran, sai dai yanayin da na ji ta ya faɗar min da gaba. Cikin damuwa bata buɗe min komai ba, kawai tambaya ta ta yi ina ina, na ce mata ina Abuja, sai ta nemi da in turo mata address ɗin ta manta, da ƙyar ta iya kawo kanta. Ban riƙe anguwan da kwatancen ba, Sharifatu na bama ta rubuta mata. Duk sai jikina yayi sanyi da na ƙara tambayar ta me ke faruwa. Muryarta a matuƙar shaƙe ta ce min za mu yi magana Anty Fa'iza idan na zo.
Sai na ƙyale ta har ta zo ɗin. Har ga Allah na zata bata saka ranar tafiya ba. Ban ɗauka da wuri haka ba. Sai dai a daren da misalin 9 na dare sai ga Badariya cikin wani yanayi mara daɗin ji da gani. Ta zo a galabaice saboda tafiyar mota, tana da faman amai, ga jikinta da zazzaɓi. Na ruɗe sosai ga ganin yanayinta. Faɗi nake, "Badariya, lafiya? Ko wani abu ne ya sami Yusuf ɗin?" Duk bata bani amsa ba, tana cikin wani yanayi. Sabon na ruɗe ma na rasa taimakon da zan bata. Suka faya suka ce bari su kira family doctor ɗinsu ya zo ya duba ta. Jin haka ya sa na samu tunanin kai ta ɗakina a taimaka mata ta yi wanka. Sai rawan sanyi take yi. Suna kwa kiransa, ba jimawa sai gashi ya zo. Ya duba ta, sai ya ɗebi jininta, ya ce da safe zai kawo results. Bai bata magani ba, allura kaɗai ya yi mata, sai drip da ya saka mata ta samu barci. Haka na tasa ta ina kallon ta, lokaci ɗaya na zabga tagumi. Injiniya ranar ya san bana cikin sukuni, tunda ƙa'idan kafin na kwanta nakan kira sa muyi ban kwana. Ya ga ban kira sa ba, kuma ya kira ni ban ɗauka ba. Allah na gani ban ma ji kiran ba, wayar na inda na bar ta tunda na yi sallar isha. Sai da ya kira Sharifa, ita ce ta faɗa mai na yi baƙuwa ta zo ba lafiya. Sai ya ce a kawo min wayar ta, wayar ta muka yi magana. Na faɗa masa Badariya ce, ga kuma halin da ta zo cikin damuwa. Sai ya shiga lallashi na da irin tausassan kalamansa. Hankali na tashi, na ce abin da ke damuna, ina mijinta yake da ya barta ta yi doguwar tafiya ita kaɗai? Injiniya ya ce Allah masani, kuma gashi ba lambar shi mijin, balantana a kira a ji ko lafiya. Kai tsaye na ce sai dai in wayar ta, gata nan a nuna. Injiniya ya shiru kafin ya ce ko kuma ki bari ta farka sai ki fara ji ta bakin ka. Na ce to shi kenan. Bata tashi ba sai asuba, cikin ikon Allah ta tashi da ƙwarin jiki. Ɗaki ɗaya muka kwana, na bar mata kan gado, ni na kwana saman kafet. Ba tare da taimako na ba ta yi wanka, ta ɗauro alwala, ta fara rama sallolinta, ni kuma na fita zuwa kicin tunda na saba bana barcin safe. Wani lokacin tare da suka faya muke abin kari. Yau ma hakan ce ta kasance. Indomie na dafa, sai na tafasa ƙwai. Ni kuma daman na fi son soyayye. Gefen gado na zauna ina faɗin, kin kira Yusuf kin faɗa mai halin da kike ciki? Wai ma tsaya, da sanin sa kika yi wannan doguwar tafiyar? Kuma baki faɗa min jiya zaki kamo hanya ba. Shiru ta yi kafin ta yamutsa fuska ta ce bai sani ba. Kai tsaye na kalle ta da tambaya, bai sani ba, ban gane ba. Sai ta koma ta lumshe ido kafin ta ce me biki gane ba? Na ce miki bai san na taho ba, ba ma shi ba wanda ya sani. Ban yi mamaki ba ganin yanayin yadda ta zo, sai na muskuta kafin na ce to sai ki kira yanzu ki faɗa masa. Kai tsaye ta ce a'a. Mamaki ya ishe ni, na miƙe ina faɗin to ni ba ni lambarsa na kira sa. Na faɗa masa kina wajena, kada hankalin sa ya tashi in ya ji ba kya gida. Da sauri ta ce ba zan baki ba, Anty Fa'iza. Ina kallon ta na ce saboda menene? Sai ta muskuta ta miƙe ta gyara zama kafin ta ce saboda bana son ya san inda nake. Na gaji Anty Fa'iza, ina son na rabu da auren Yusuf ko na huta da wannan bala'in da nake ciki. Ta ƙarashe faɗa cikin gunjin kuka, sai na ji tausayinta ya faɗa min. Na ƙarasa gare ta na zauna gefenta, na rungumo ta jikina ina lallashinta. Faɗi take na gaji, na gaji, bala'in yau daban na gobe daban. Ga matarsa ga mahaifiyarsa ta tsane ni, ba ta sona, ba ta son ganina, ba ta bari na yi girki, ta karɓe makullin sto, sai ta ga dama zan ci abinci. Matarsa kuma har gidan take zuwa ta min tijara. Ban ce komai ba, shi ma kamar ta shanye sa, baya iya ɗaukan mataki. In na yi magana sai ya ce na yi haƙuri. Wallahi na gaji ne Anty Fa'iza. Gwara ya sake ni. Tana gama faɗin haka ta fashe da kuka mai ban tausayi. Ga wanda ya saurara, ni kaina ta raunana min zuciya. Ina tuna baya ni ma na fuskanci irin wannan rayuwar da Badariya ta fuskanta. Cikin bubbuga bayanta na ce subhanallah, har yanzu matsalolin nan ba su gyaru ba. Shi Yusuf ɗin bai ɗauki wani mataki ba. Sannan yanzu me ya faru da kika taho? Badariya na jin ƙunjin kuka ta ce yaushe zai iya ɗaukan wani mataki, yana tsoron matarsa, yana tsoron uwarsa. Kwanaki fa yaji ne na tafi Lagos na kafe ba zan koma ba, sai ya sauya min gida da hajiyarsa saboda bala'in da ya yawa, da yunwa nake kwana. Da na yi magana sai ta ce ɗanta ya gaji da ci da juya, na zo bana haihuwa sai ci na yi kashi, abinci fa sai dai na siya. Shi ba zai yi magana ba, sai dai ya bani kuɗi a hannuna na riƙe. Cin abinci Gajiya na yi sai na yi tafiya ta tunda bata amince ya sauya min gida ba. Da ƙyar ya lallashe ni na dawo da alƙawarin zai sauya min gida ni kaɗai, amma kuma magana ta shirirance. Shekaran jiya matarsa ta zo gidan tana ta zagi na, tana ce min juya insha Allahu dukiyar da na shigo ci ba zan same ta ba, har tana zagin ubana da ke kabari. Ni kuma raina ya ɓaci na rama, shine ta ja ni da dambe har muka yi faɗa. Duke ni in dake ka muka yi lokacin Hajiya bata nan. Daga sai aka ce ta je gida na gaishe da Hajiya bata nan. Na ja ta da faɗa har na yi sanadiyyar ɓarar mata da ciki, dama ina baƙin ciki. Yusuf baya nan amma Hajiya ta kira sa a waya ta ce ko ya sake ni ko ya ga ɓacin ranta. Shi ya kira ni yana kuka yake faɗa min. Ni kuma da na ji haka na ce gwara a rabun kowa ya huta, tunda ya ƙi saki na sai na zaɓi na tafi inda ba zai ma sani ba, ballantana ya neme ni. Shi yasa na yanke shawarar zuwa wajenki Anty Fa'iza, na tabbata ko kowa bai fahimce ni ba ke za ki fahimce ni. Kafin ta gama bani labari na ji raina yayi wani duhu, jikina duk yayi sanyi. Badariya mai ƙaunata ce, ban so ƙaddarar ta zo a haka ba, amma kuma bawa bai isa ya tsara ma kansa rayuwa ba. Mu ma namu ne, muna namu ne, Allah kuma na nashi, nashin ne kuma na gaskiya. Kuka take tamkar ranta zai fita. Ina lallashinta da ban haƙuri kafin na ce to yanzu shi Yusuf ɗin yana ina? To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda.